Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam a cikin Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na farko dai, muna iya cewa soyayyar Ahlul Baiti wajibi ne, ba ganin dama ba ne, ba zaɓi ba ne, wajibi ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da na faɗa na farkon da nassin Alƙur'ani ne zan faɗa. Na biyu, duk inda ka ga ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a duk yadda ka gansu, ka kyautace musu zato, tsarkakakku ne a wurin Allah, shi ma da nassin Alƙur'ani. Sannan na uku, ba su ba, duk wanda ka gani ya rataye da su, ya yi wala'i, ya ba da wala'in shi zuwa gare su, to shi kuma wannan ya tsira a wurin Allah daga dukkan azabar Allah duniya da lahira. Shi kuma wannan da nasa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fardanta mana san Ahlul Baiti da wani irin sigar fardantawa, ba kawai ce mana yi kuso su ba. Wani abu ya faɗa wanda mu wajibi ne in dai yana da hankali ya yi, sai ɗan fara wannan abin da san Ahlul Baiti. Dukkan mu a ba wanda ya jahilci ni'imomin da Allah ya mana, tun daga ni'imatul ijadi zuwa ni'imatul imdadi. Ni'imomi ne da ba sa yankewa. Allah ya samar da mu daga babu, da ya samar da mu kuma yayi ta zaɓar mu, yayi ta zaɓar mu, yayi ta zaɓar mu. To shi shukurul mun'imi, a gode ma wanda ya ni'ima, wannan ba wai magana addini ba, hankali ma yana bayuwa zuwa ga wannan. Shi yasa za ka ga ko wanda ba shi da addini, in ka kyautata masa zai ce ya gode. Haka ne? Ashe gode wa wanda ya ni'ima to ba magana ba ce ta addini, magana ce kawai hankali kawai ke hukunta wannan. To ashe ko tunda hankali ya hukunta, baka jiran ka ce sai ma'abocin addini ko wani shi kaza kaza, a'a. To idan ku haka ne, ni'imomin da Allah ya mana, ashe wajibi ne mu gode wa Allah a hankalce, ba wai a shari'ance ba ma tukunna, tare da kuma cewa a shari'a shi ma gode wa Allah wajibi ne. Wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya jeranta duk ni'imomin da ya mana, sai ce ban buƙatar ku biya ni, ban buƙata, tukuici na a wurin ku kawai ku so iyalin manzan Allah. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Duk ni'imar da Allah ya wa bawa, ya ce ban buƙatar ka biya ni dan baka da abin biya. Duk wani alkhairi da wani ya samu a dalilin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ma baka da abin da zaka biya manzan Allah, ko muna da shi? To amma ya kamata mu yi tukuici. Man sana alakum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya muku alkhairi ku yi masa mukafa'a. Sai Allah ya ce to ni mukafa'ar da za a mun akan alkhairin da ni shine a su Ahlul Bait. Mukafa'ar da za a wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan alkhairin da ya zo wa duniya da shi, shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda kaga wata rahama ta dasu, Annabi Muhammadu ne a sababinta. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan haka da za a zare Annabi Muhammad, to an zare rahamar Allah kaf, babu ita. Rahaman nan shine Annabi Muhammad, shine ainur rahmatir rabbaniyya alaihi salatu wassalam. To dan haka sai ya ce to wannan godiyar da za ku mun, mukafa'ar da za ku mun shine ku so Ahlul Baiti. Izan kenan yanzu san Ahlul Baiti wajibi ne ko ba wajibi ba?
Wajibi.
Duk wanda aka gani yana da alaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su ku Ahlul Bait, matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun shiga ciki. Wanda duk yake da nasaba ta jini da Sayyidina Ali karramallahu wajahu ya shiga ciki. Wanda duk yake da nasaba da Sayyidina Abbas ya shiga ciki. Wanda duk yake da nasaba da Sayyidina Aqil ko ya shiga ciki. Wanda yake da nasaba da Sayyidina Ja'far ibn Abi Talib ya shiga ciki. Dukkan su suna cikin alayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka Allah ya fardanta mana cewa mu so su, mu kuma yi riko da su, kuma tsarkakakku ne a duk yadda ka gansu. Ko inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirakum tathira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya azal ba su suka nema ba.
Kawai tunda Allah ya musu baiwa ya danganta su da Annabi Muhammadu, in an gansu za a ce ga jikokin Annabi Muhammadu. Dan haka sai Allah ya hayya su musamman tsarkakakku ne, azal azal tsarkakakku ne. Sannan riko da su shine alamar tsira. Akwai abin da malaman usul suke cewa mafhumul mukhalafa. Idan aka ce riko da su shine tsira, a mafhumul mukhalafa rashin riko da su fa shine halaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahlu baiti kasafinatu nuhin man ta'allaka bihim naja. Dukkan sai iyalin gidana jirgin ruwa ne na Annabi Nuhu. Mun san abin da ya faru a dufana. Zaɓi ɗayan biyu mutum gare shi, ko dai ya shiga jirgin Annabi Nuhu ya tsira a wannan lokacin, ko ya ƙi shiga ya ce sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, ya ce masa mi la asmul yawma min alma. In dai ba wannan jirgin ka shiga ba, to babu inda zaka je ka tsira, ba abin da zai tare maka halaka sai wannan jirgin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to za a maimaita tufana. Amma yadda Allah ya hayya wa muminan zamanin Annabi Nuhu jirgi, sai zame musu kawai zaɓi ɗayan biyu, ko su shiga su tsira, ko su ki shiga su halaka. Ya ce to a zamanin nan ma ga jirgi na, jirgin tsira shine Ahlul Bait. Duk wanda kaga yayi ta'alluki da su yana cikin wannan jirgin na aminci. A mafhumul mukhalafa kuma wanda ka gani a wajen wannan jirgin bai yi ta'alluki da su ba, yana cikin gararan ba. Dan haka ashe riko da su shi ya zama wajibi ko bai zama wajibi ba? Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mu a cikin masoyansu. Alal aƙalli in muka so su, za mu ce mun yi mukafa'an dukkan wani ni'ima da Allah ya mana da wani alkhairi da manzon Allah ya mana da nassin Alƙur'ani. Sannan in muka yi riko da su, za mu faɗa da nassin wannan hadisin cewa mun tsira a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ɗin ma ta'alluki ɗin da su da soyayyar su shi ma zaɓi ne na Allah. Ko to mun gode wa Allah da ya zaɓe mu ya sanya muke tare da su. Ya ishe mu abin alfahari. Ina yau buga wani misali guda ɗaya. Nakan ce inda za mu kalli wasu baiwawwaki da Allah ya mana mu ƙara gode masa cewa lallai mu Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu. Kuma duniya ma ta yi wannan shaidar har maki har maki. Na ce yanzu ka kaddara a garinku sai wani mutum ya zo ya yi sallama, sai ce shi bako ne, bai san ko a garin nan ba, yana neman masauki, amma dai shi sharifi ne. Zai faɗi wannan shi sharifi ne, ma'ana jikan Annabi Muhammadu. Dan Allah a duk garin musulmi da wani mutum ya je ya ce shi bako ne, sunan shi Sharif, yana neman masauki, na ake kai shi?
Zawiya.
Zawiya ta ɗariƙa. Duk duniyan nan, ko kar in ce duk duniya, ban san duniya duka ba, ko in ce duk Najeriya, na san wannan. In na ce duk Najeriya bai yi mubalaga ba. Duk Najeriya kuma da ya ce shi bako ne sai ya shiru, bai ce jinin Annabi Muhammadu ba ne, to za ka ji an ce a kai shi gidan mai gari, ko a kai shi gidan sarki, ko a kai shi gidan wani dai haka. Amma da ya ƙara akan bakunta shi sai ya haɗa da Annabi Muhammadu, to zawiyar garin za a nema. Yanzu wannan bai isa zaɓi ba, bai isa shaida ba. Jama'ar gari suka mana shaida, wai ga kayan Annabi Muhammadu, to ga mutanen shi can can duk Annabi Muhammadu sai yake zuwa.
Allah ya ƙara lafiya.
Ashe mun gode wa Allah, wannan ma wani zaɓi ne. Kuma in ka auna duk abubuwa wanda suka shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga mu kaɗai ne. Yanzu misali da wani zai buɗe bookshop yana sai da duk littattafa, sai wani wanda ba mu ba sai zo zai sai littafai, irin ka saba da an samu wani sabon ɗauki sai ka miƙo masa cewa wannan ma sabon ɗauki ne, an harare shi lafiya lau. Kana ɗaukowa kana miƙa mai diwa, sai ce a lissafa wannan. Dala in ka ɗauko diwani ka miƙa ma wani mu zai ansa? In ka ɗauko 20 ka bashi fa?
Ba zai ansa.
In ka bashi Alburda fa?
Ba zai ansa.
Ka san matsalar Annabi aka yi ba a ciki. Dan idan ya ce maka a'a ya ƙi su dan waƙa ne ai, to ba shi da la'il khairati.
Zube ne.
Shi ma waƙa ne? Ba zai ansa ba. Amma da zaka ce ga wani sabon bugu na Mukhtaratu Shi'ril Jahili, in ya diba zai ansa. Da Allah zai sai ko ba zai saya ba?
Zai siya.
In kai magana sai ce ai zai koyi larabci. To shi diwanin da Hausa ka rubuta ne? A matsalan diwani ya zo da damage, Annabi ya yaba. Dan haka wannan ba kayan mu ba ne, masu shi suna nan za su zo. Ka san ku da mun zo aka ɗauka aka ba mu, sai mu ansa. Ko muna da shi a gida sai mu ƙara. A ba mu Alburda sai mu ƙara, a ba mu ishiriniya sai mu ƙara, a ba mu hamziya sai mu ƙara. Dan mi?
Shaidar mu Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan za ka ga ko a 'yan waƙe-waƙen nan da ake ana tuturawa a wayoyi, da ka ji wata waƙa da ɗan kiɗa-kiɗa ana yaban annabi, sai ka ga in an tura mu wani sai ce a goge, wani wanda ba mu ba zai ce a goge, an magana sai ce ai kiɗa ne. Amma kila in siyasa ta zo, Rarara ya sabon waƙa, zai manta da kiɗa a ciki, za a tura masa.
Gaskiya ne.
Ita ma waccan ba kiɗa yasa aka kita ba, annabi aka ambata a ciki. To mun gode wa Allah, duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bar mu da shi da shaidan mutanen duniya. Mu kuma dama mu mun riga mun san na annabi Muhammadu ne. To wal haqqu ma shahidat bihi al a'da'u. To makiya ma sun shaide mu da wannan, shi ya sanya duk inda muka ga sharifai muke ƙara kankame su, muke neman albarkansu, muke neman kusanci da su. Allah ya ƙara kusanta mu da su albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bar mu da soyayyar su, Allah ya albarkace mu da albarkan su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ayi mun afuwa, an ce minti 2 zuwa 5, na tsawaita da itinabi, ba kuma wani ma'ana a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sai
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Da yake ba wani zama ba ne musamman na don yin majalisi, a zuwa ne na haɗuwa a halka don yin zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idza maritum bi riyadil jannati farta'u, wa ma riyadul jannati ya rasulullah? Qala hilaquz zikr. To kuma bayan mun yi wannan zikiri muka samu waɗannan gwalagwalan addu'o'i daga sharifi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, jikan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kuma ƙari muka sake samun abin da suke cewa wai a Shehu Atiku yana cewa wai a ci tuwo a samu zaren ɗinki, ko to aka ci tuwo kuma aka samu zaren ɗinki, wato muka samu majalisi cikin fadala da janabin Ahlul Baiti, wato ahlul baitin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda kuma a taƙaice duk abin da ya kamata dai a faɗi a janabin Ahlul Baiti, a Imam Saidi Muniru Adam Koza ya faɗi, kuma na tabbata dama a nan fagen faɗin ne, kuma kamar yadda ya faɗa a wurin da ya kamata a faɗa ɗin ne, saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bambance, ya mayyaze a kowane irin al'umma da yadda suke da kuma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa musu. Shi soyayya ahlul baitin nabi sallallahu alaihi wa sallama, in banda soyayyar Allah Tabaraka wa ta'ala da soyayyar manzon Allah, to babu wata soyayya da mutum zai yi ƙasa da waɗannan soyayya ta kai soyayyan ahlul baitin nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ita ibada ce. Kamar yadda sai ya faɗi, ba wai zaɓi ba ne, ba ya kamata ba ne. Shi yasa kake gani ko a salati zaka ga, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana girman su, ko a salati, salati bai cika ba tare da ka haɗa da su wajen yi musu salati ba. Haka ne? A manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, zan iya cewa kusan duka riwayoyin da aka rawaita daga wurinsa na salati, na salatai, zaka samu akwai salatin yana haɗawa da alayensa. Ko a salatin da ba a saka alayensa ba zai zama aftari kenan. Aƙalla suna cewa, malamai suna cewa aƙalla komai ƙanƙantar lafizan da za ka yi amfani da su wajen salati, to kar ka yi baka hada da alayen manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. In ka hada da sahabbai kaya kyauta, kaya abin da ya kamata. Amma dai abin da nasu ya tabbatar shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi, ko wa ali Muhammad, ko wa ala alihi, duka yadda ka faɗa. Za mu ga salatan mu mafiya shahara guda biyu mu yan ɗariƙa, duka kowanne akwai alayen manzon Allah a ciki, ko Jawharatul Kamali, Salatul Fatihi, ko kowanne ba a gama shi ba tare da an haɗa salatin da alayen manzon Allah. Menene wa ala alihi salatan tu'arrifuna biha iyyahu, ko haka Salatul Fatihi take. To haka.
Man huwa iyyahu?
Na'am.
Iyyahu.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To saboda haka soyayyan wajibi ne, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya bambance kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi akan Sayyidina Ali, ko Allah madaukakin sarki ya raba alamar munafinci kin Sayyidina Ali, ko Alamar imani san Sayyidina Ali. Ana nufin Sayyidina Ali da dukkan zuriyan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, musamman Alu Ali da sai ya faɗi cewa sharifai kashi-kashi ne: Ali Ja'far, Ali Aqilu, Ali Abbas, Ali Ali, ko wasu na da sauran duka dangogi da ya faɗi cewa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma Qur'ani ya tabbatar da haka, su ma Ahlul Baiti ne. Wasu da ƙarawa ma hada jikokin Salman, inda an san su Salman al-Farisi a wajen wasu malaman saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Salman minna Ahlul Baiti. To haka dai, saboda haka shi ya samu magabatanmu suka ja mana kunne wajen tsananta soyayya da hidima a janibin Ahlul Baiti, da kuma a jan kunne a wajen wato takaitawa wajen hidimarsu. Da yake shi lamarin shariftaka, lamarin jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ake rubutawa a cikin goshi ba ne, ballantana in mutum ya zo ya ce ni sharifi ne a ce a ba mu gani an rubuta a goshinka ba. Ko abu ne da yake bin nasaba, kuma nasabar nan Allah Maɗaukakin sarki bai tsara cewa iyalin manzala sallallahu alaihi wasallam daga shi ko daga Abbas, da yake in an ce shurafa Ahlul Baiti, akwai sharifai wanda suke na sama, akwai sharifai da suke da dangantaka da manzala sallallahu alaihi wasallam ta wajen iyaye, akwai wanda suke dangantaka da shi ta wajen 'ya'ya. Kaga zaka ga Alu Abbas ai su ta sama ne, su kuma saura duka nasaban su ta ƙasa ne. To dukkan su dai baki ɗaya ko ta ina dai ba inda Allah Maɗaukakin sarki ya sharɗanta misali cewa kamar na ina wannan maganar ne saboda abin da yake faruwa a ƙasar nan. Wasu jahilci da ƙauyanci da gidadanci yakan sa wai su in an ce sharifi an ga baki sai a riƙa babakin wai ya sharifi kuma baƙar fata, ko ya sharifi kuma baƙar fata. To shi baƙar fatan ma daga ina ya samu asali? Ina ce asali ma dai dama faran fata ne. Kaga sai a fara bincikawa, to ta ina baki ya zama baki? To ta inda baki ya zama baki, ta nan sharifi ya zama baki.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ai an gane ce Annabi Adamu asalin shi baki ne ko fari? Kaga dai kyakkyawan zaton ma za mu ce fari ne balarabe, Hawwa fara ce balaraba, ko ba su ne kakanninmu ba?
No.
Ƴaƴan Annabi Adamu duka da jikokin shi duka larabawa misali, duka farare, amma ko sai gashi an samu to ta ina muka bakance muka zama baƙaƙe. To ta inda aka bakance ta nan ake cakuɗa tsakanin fari da baki sai a samar da sharifi baki. Saboda haka ba wani majal na inkari ko jayayya a cewa za a sami sharifi bakar fata ba. A auratayya da kuma abubuwan da suka faru na tarihi, duk wanda ya karanta tarihin abubuwan da suka faru na kakkashe sharifai da ƙoƙarin ƙarar da su a bayan ƙasa da sauran dai abubuwan da suka faru tun daga bayan wannan zamanin Yazidu da sauransu, abubuwan da suka faru, wannan ya sanya dalilin da ya sa sharifan suka watsu cikin duniya, wanda yana daga mafi girman ma dalilan da ya sa aka samu sharifai a Maghrib, ko wanda kusan yanzu nan ne inda malamai suke cewa idan kana neman sharifin da in ka ɗau Ƙur'ani ka rantse ka ce jikan Annabi Muhammadu ne, to sai Maghrib,
Allah.
Maghribul Arabi, sharifan Morocco, sharifan Mauritania, to shikenan, sharifan Morocco, sharifan Algeria, sharifan wannan yankin su ne sharifan da aka tabbatar da shariftakansu. Saboda haka dai wajibi ne soyayyar su, kuma soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar muka sani ba ta cika sai da soyayyar su, kamar yadda salati baya cika sai da ambatan su. Allah madaukakin sarki ya kara mana son su. Kamar da na faɗi, ba wani majalisi musamman na musamman ba ne aka shirya, ziyara ce ta 'yan uwa mutanen Allah cikin Allah, kuma ziyara ta ambatan Allah domin a haɗu a wannan rauda min riyadil jannati a yi kiwo tare, ko muka haɗu muka yi kiwo tare a gidan shi
No. Allahu Akbar. Honorable Justice.
mai girma Honorable Justice, ɗan uwa na Allah, kuma masoyi cikin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma haɗuwa irin wannan haɗuwa mai daɗi, wanda haɗuwa ce ka san ba abin da ya haɗa in ba Allah ba. Ita dama haɗuwar mutanen Allah akan haɗu cikin Allah, tattauna lamuran da suka shafi mutanen Allah, kuma a rabu rabuwa ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin waɗanda zai Sanya ƙarƙashin wannan inuwa ta da zai sanya mutum bakwai wanda suka haɗu a Allah suka rabu cikin Allah subhanahu wa ta'ala, zan ba su da wani garari sai lamarin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya saka ma Imam Sayyidi Munir Fadl Alkhairi da ya gaya mana waɗannan gwalagwalan kalmomi. Honorable, wai akan ce my lord ne ko sai in mutum shi ma alƙali? Irin mu talakawa mukan ce wa my lord ko
Wani irin ku almajirin ku ne wannan.
To my lord, Allah ya saka musu da alkhairi da sauran yan uwanmu alƙalai duk ga su da iyayenmu saura dai ga su. Allah ya saka mu kowa da alkhairi da yan uwanmu almajirai. Allah ya sake haɗa mu a irin wannan mahaɗa mai tarin albarka, irin wannan rana, ranar Juma'a mai tarin alkhairi, shugaban ranaku. Da waɗannan 'yan kalmomi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dukkan godiya ya tabbata ga Allah a madaukin sarki mai kowa mai komi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina ganin ba ni ba, kusan duk wanda yake tare da mu nan farin cikin bai faɗuwa sai dai godiya ga Allah. Samun bayin Allah masu albarka su haɗu lokaci guda, ga wayannan manyan bayan Allah shehunanmu, ga shi kuma Sharif, a ce an haɗe lokaci guda, ko ba ku ce komi ba, ganin ku kurin alhamdulillah mun gode. Masoya Allah kuma masana Allah, kaga abin yana da bambanci. Akwai masoya Allah kuma sannan akwai sun san Allah kuma suna son Allah. So in kana tare da su, kai ma sai ka fara ka san Allah kuma ka so shi. Yanzu irin bayanin da Imam ya muna haka, ina ganin ba ƙaramin abu ne wanda yake ina ganin za ka yi shekara ɗari da ɗari kana yin research don ka gano wannan abin, ba za ka gane. Amma cikin 'yan mintoci kaɗan an maka bayani mai daɗi mai farin ciki. Kana alaƙa da bayan Allah su sharifai, amma baka san matsayinsu ba, ashe akwai hatsari.
Gaskiya ne.
Amma aka zanna aka fitar da kai cikin jahilci, aka nuna maka akai ba zabi ba ne fa ka so ahlul baita, a'a, wajibi ne, dole ne, addini ne. To kaga da wanda ya gaya maka da shi wanda aka baka labarinsa sun zama masu girma a idanunka. Aka maka lawo, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Allah kuma shi ban mu da ku, Allah ya ƙara soyayya. Shi kansa ɗan uwana Justice Sale ya yi mun bishara tun jiya cewa insha Allah za ku halarci nan. Muna cike da farin ciki. Shi ya sa mu al'amarin namu na ahali Tijjaniya wato abu ne wanda yake kamar connection, a haɗa ne na a haɗa na. Kaga ko cikin azumi mun yi wazifa idan haka mun ƙare, Justice Sa'ad ko ya zo ya kwashe muka je ziyara wurin Maulanmu Sharif Saleh. Mun ji daɗi kuma sai Sharif ya rungume mu kamar mun shekara 100 da shi. Ya ce kowa ya jaye mu zo kusa. Sai ya miƙa maka hannu, sai ya ƙara kuma shi riƙe. Wallahi muna zanne ya ƙara tafsiri, aka gabatar da mu, ya ji daɗi. Saboda haka kaga ba ƙaramin ƙaruwa ba ne haɗuwa da bayan Allah irin ku. Allah ya saka da alheri. Allah ya sa kuma yanda muka yi albarkacin abin da aka samu yau, Shehu Mustapha za a ta halarto mu lokaci-lokaci. Kuma shi mai gidanmu Imam Sheikh Professor Bakari babban masoyinmu ne, kuma kusan kullum muna ƙoƙari mu ji me ya ce, ko ta social media ko kuma a yi lokacin da kullum yana lokacin yana tafsiri a Ɗan Tata, muna tare da shi har a ƙare abin. Saboda haka abu ne wanda yake babban abin da ake so ga addini ƙaruwa, kuma shi ne kuka shayar da mu a nan. Allah ya saka muku da alheri. Shi Maulanmu Sharif muna godiya gare shi. Shekaran jiya ya dawo daga umra, sai muka nemi shi babban hadiminsa ko zai gayyata mana shi ya zo a yi zikirin juma'a. Duk da duk ya zo ƙasan ga sai ya zo an yi zikiri da shi a nan. Saboda haka Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara soyayya. Allah ya ƙara soyayya. Mun gode shehu.
شكرا.
Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أحباب رسول الله
صلى الله عليه وسلم،
أحباب الختم التجاني، أحباب الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه، السيد الخليفة الثاني قاضي المسلمين وحامي حقوق الضعفاء والمساكين، أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
ترجم.
Na'am, bayan gaisuwa da sallama da Sharif ya fara magana sa da shi, bayan ta'awuli da basmala da salati ga Annabi sallam, ya fara juyar da maganar sai na Halifa Sani alƙalin musulmai ya yi sallama a gare mu ka karɓa.
ما أقول لكم
Sharif ya ce abin da zai gaya muna
إلا أنكم فنيتم في حب النبي صلى الله عليه وسلم.
Ku dai kun ƙara kawunan ku a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأنتم أهل همة وأهل محبة.
Sharif na maku shaida ko ma'abuta himma ne ko ma'abuta soyayya
وأهل صدق المحبة في النبي صلى الله عليه وسلم.
kuma ku ne ma'abuta gaskiyar soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يوم الجمعة الأخيرة من رمضان كنا في مكة المكرمة.
Ke baya mantawa ranar Juma'a ta ƙarshe yana a garin Makka abin girmamawa.
في المسجد الحرام.
A masallacin harami wannan azumin Ramadana da ya wuce kenan.
ليس في داخل المسجد ولكن في ساحة الأمير عبد الله، الملك عبد الله.
Ba dai cikin masallacin ba, a filin masallacin ta wurin maliki, ƙofar Maliki Abdullah.
كنا جالسين
Suna zaune a cikin sahu a ranar.
وأمامي إخواني من نيجيريا.
A gabansa akwai wasu 'yan uwansa daga 'yan Najeriya.
ونيجيريا هنا ونيجيريا هنا وأمامي نيجيريا.
A gabansa akwai 'yan Najeriya, a gefensa dama da hagu duk akwai 'yan Najeriya ne a sahu.
فجاء رجلا عربيا.
Lokacin sai wani balarabe ya zo a gurinsu inda suke sallah.
أصله من الجزائر.
Amma asalinsa ɗan Jazair ne.
هو جزائري.
Ɗan Jazair ne.
وهو يدفع ذلك الرجل ويدفع هذا ويريد أن يجلس، هو يدفع ويريد أن يجلس.
Sai ya zo yana tuttunkuɗa mutanen, yana so ya wani guri da zai zauna, yana so ya samu wurin zama, ya tunkuɗa wancan mutanen da ya wani guri.
فقال أنتم أهل نيجيريا؟ قال نعم. قال هل أهل نيجيريا يدخلون الجنة؟
Sai ya ce masu, shin ku wai 'yan Najeriya ne? Shin ku kuna ganin 'yan Najeriya ku za su shiga aljanna? Sai suka ce eh, na'am.
قلنا له أهل نيجيريا هم أول الناس في الجنة قبلك.
Sai shi Sharif ya ce ma wannan mutumin, ai 'yan Najeriya su ne farkon 'yan aljanna kafin kai ma kama shiga.
والله بالله تالله وهذا الكلمة. هل الجنة عندك مفاتيحها؟ تدخل ما تريد وتخرج ما تريد.
Sai ya ce wai shin kai wannan bawan Allah, shin aljanna makullin aljanna yana hannunka ne, ka shigar da wanda kake so, ka ƙi shigar da wanda baka so?
هادو أصدق الناس إيمانا.
Sai ya ce to wannan mutanen da kake gani 'yan Najeriya nan su suka fi kowa gaskiya a gurin imani.
وهؤلاء هم المسلمون الحق.
Kuma waɗannan su ne na ga musulunci a tattare da su, irin musulunci na gaskiya.
ولو لم يصلي بمحبتهم لرسول الله سيدخلون الجنة.
Sai Sharif ya ce ma wannan balarabe, waɗannan mutanen koda ba su sallah, saboda soyayyar da suke wa annabi ya ishe su kaɗai su shiga aljanna.
قال لي أه أنت سؤت الأدب.
Sai ya ce mai kai mai wannan magana, anya kayi mummunan ladabi, wannan magana mummunan ladabi ne.
قال لي من أين أنت؟ قلت له أنا مغربي.
Sai ya ce
وأنت جزائري، أنت سؤت الأدب.
Sai ya ce masa kai daga ina kake? Sai ya ce ni daga Maghrib nake. Shi kuma wancan ɗan Jazair ne. Sai ya ce masa ai kayi ladabi mara kyau, kayi magana mara daɗi game da annabi.
تعتذر من هذا الرجل.
Sai ya ce masa, shi Sharif ya ce masa to kai ka nemi uzurin, ka nemi hanzarin wa'annan mutanen da ka dinga tunkuɗewa kana walakantar da su.
وإلا أنت خسرت صيامك وصلاتك وعمرتك.
Sai ce in dai har baka nemi afuwan mutanen nan ba, ka nemi rangwamen su, dan kana ganin baƙaƙe ne 'yan Najeriya, ka yi asaran azumin ka yau, kuma ka yi asaran umaranka, ka yi asaran sallar da ka zo yi, saboda ka ci mutuncin 'yan uwanka musulmai.
فذلك الناس كلهم تعجبوا.
To mutanen da ke gurin sai suka yi ta mamaki maganganun da ya gudana A tsakaninsa da wancan mutumin Jazair din.
لا، المغربي يدافع عن النيجيري.
Ga dan Magarib yana kare yan uwansa yan Najeriya, shi kuma dan Jazair yana so ya taɓa mutuncin yan Najeriya.
وهكذا الأمر كان.
Wai haka dai al'amarin ya kasance.
نحن نشكر ابننا الخليفة الثاني.
Sharif ya ce a gabanku yana godiya ga ɗansa Halifa Malam Sani.
ونشهد له بمحبة النبي
Kuma haƙiƙa sun yi masa shaida na soyayya ta gaskiya.
وهو صادق في محبته.
Kuma duk soyayyarsa da yake bayan Allah ta gaskiya ne.
فهذا بيتنا.
Wannan gidan gidanku ne dukan ku Tijjanawa.
بيت رسول الله.
Domin gidan kamar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
بيت الشيخ التجاني.
Kuma kamar gidan Shehu Tijjani ne.
بيت الشيخ إبراهيم.
Kuma gidan Shehu Ibrahim ne.
بيت كل تلميذ تجاني صادق.
Kai gidan ba wani halifa ba ne, gidan dukkan wani batijjani da ke riƙa carbi na Shehu amma mai gaskiya, nan gidansa ne in yazo.
ولا يدخل هنا شقيا.
Kuma Sharif ya ce wanda ba shi da arziki matsiyaci baya shigowa wannan gidan.
بيت الخليفة الثاني لا يدخل فيه شقيا.
Gidan Halifa Sani wanda ba shi da arzikin lahira ba zai shigo gidan ba.
وقال الشيخ التجاني: يا رب لا تصل إلينا شقيا.
Maulana Shehu Tijjani yana cewa ya Ubangiji, kada Allah ka turo wani mutum wanda ba shi da arzikin lahira ya zo a gurina.
ومن وصلنا شقيا كنا له شفعاء.
In ma Allah ka kaddara wani wanda ba shi da arzikin lahira ya zo gurina, Allah ka sanya in zama ni ne zan cece shi a gaban Allah.
فنحمد الله أننا من أهل الطريقة.
Yan uwa, mu gode wa Allah da Allah ya sa mu muka zama daga cikin mutanen ɗariƙar Tijjaniya.
ونحن على الكتاب والسنة.
Kuma mu tabbata mu muna nan akan Alƙur'ani da sunna, ba mu saba ba.
وتأكدوا في هذا الزمن.
Wai mu tabbata mu a wannan zamanin namu.
التجانيون هم أصحاب رسول الله.
Tijjanawa su ne kaɗai sahabban manzon Allah a wannan zamanin.
هم أهل الكتاب والسنة.
Su ne ma'abuta Alƙur'ani da sunnan manzon Allah.
هم الصادقين المخلصين.
Su ne masu gaskiya, masu ihlasi a cikin ibadansu.
ليس لهم هدف إلا محبة النبي.
Ba su da komai, duk abin da suke yi in dai kaga suna yi to soyayya ce ga Annabi kawai ta.
كل تلميذ للشيخ ليس له هدف إلا محبة رسول الله.
Duk almajirin Shehu da ka lalame shi za ka ga manufarsa da abin da ya fi so shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نحن تجولنا في نيجيريا كثيرا.
Sharif ya ce abin da yasa yake faɗin haka nan, shi mutum ne wanda ya yi yawo sosai a cikin Najeriya da yawa.
ونعرف نيجيريا أكثر من النيجيريين.
Kai ya san Najeriya fiye da wasu ma wa'inda 'yan Najeriya ne.
معرفة صادقة تامة.
Kuma sanin ma na gaskiya na haƙiƙa.
كل واحد من أصحاب الشيخ هدفه وغايته أن يبني مسجدا ومدرسة ويموت في ذلك المسجد والمدرسة.
Kuma sai ya ga da almajiran Shehu Tijjani, in ya duba ya ga meye a ransu, me suke so, sai ya ga ba su da buƙata. In dai almajiran Shehu Tijjani ne, sai ya ga ba su da wani muradi illa su gina masallaci da makaranta da zawiya da za a dinga bautawa.
ولا يريد أن يعمل العمارة ويشتري الطيارة ويشتري، المسجد والمدرسة لدراسة القرآن وزيارة رسول الله وزيارة الشيخ التجاني.
Za ka ga mafi yawan su Ba su da wata buƙata illa Sharif ya masu addu'a Allah ya ba su iko su gina zawiya da masallaci da makaranta inda za a dinga karatun Qur'ani, kuma Allah ya hore musu ziyaran Shehu da ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وأبشركم بأن الرسول صلى الله عليه وسلم يحبكم.
Sharif ya ce yana mana bishara yan uwa, haƙiƙa dai manzon sallam yana son mu.
تأكدوا من ذلك.
Kuma mu tabbata da wannan maganar da ya faɗa.
إذا تحبونه مرة هو يحبكم 10.
Idan muna son sa sau ɗaya, to shi yana son mu sau 10 ne.
أليس يقول: من صلى علي مرة واحدة صلى الله به 10؟
Manzon sallama ne ya zo da wannan hadisin cewa Allah na cewa duk wanda ya yi ma Annabi salati da Allah zai mai 10.
ومن صلى عليه 10 صلى الله عليه 100، ومن صلى عليه 100 صلى الله عليه 1000، ثم زاحمت كتفه على كتفه على باب الجنة.
Har dai ya zuwa ƙarshen hadisi inda yake cewa ka faɗa da ka faɗa za su gogai juna a gurin shiga aljanna.
وما هو شغل التجانية؟
Wai Tijjanawa Safe da yamma wai me aikin su ne?
في الصباح والمساء؟ الصلاة على النبي.
Salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
الاستغفار، الصلاة على النبي والهيللة.
Istighfari da hailala da salatin Annabi.
وكل هذه الأذكار مأذونة.
Dukkan wa'annan azkaran da muke karanta masu izini ne.
هل يجوز الصلاة بدون الفاتحة الكتاب؟
Shin zai yiwu a yi sallah ba tare da an karanta Fatiha a cikin sallan ba?
هل يجوز لازم بدون فاتحة الكتاب؟
To ai haka nan ma lazumi ba a yi sai an karanta Fatiha kafin a fara.
هل يجوز الوظيفة وذكر الجمعة بدون فاتحة
Shin zai yi a karanta wazifa ko zikirin juma'a ba tare da Fatiha ba?
إذا كنا في الوظيفة فنحن في الصلاة.
Idan muna wazifa kamar muna sallah ne.
وإذا كنا في ذكر الجمعة فنحن في الصلاة.
Haka ne idan muna zikirin juma'a kamar muna sallah ne.
وإذا كنا في اللازم نحن في الصلاة.
Haka ne idan ma lazumi muke kamar muna sallah.
هل يجوز أن نتكلم في الصلاة؟
Shin ya halatta muna sallah mu yi magana?
هل يجوز أن نتكلم في اللازم ونحن نذكر اللازم؟
Shin ya halatta muna lazumi kuma a ce muna magana? Bai halatta ba.
فهذا هو الطريقة.
Wannan fa shine dariƙa.
هذا فيما يخص، أنا سمعت الأئمة من رجال العلم ورجال الدين يتحدثون عن أهل البيت.
Ya ce duk da bai san abin da ake faɗa ba, ya ji wa'annan mazajen limaman mazajen ilimin suna ta magana akan iyalan gidan manzon Allah.
فنقول لهم
Sharif ya ce yana gaya musu
يعني محبة أهل البيت
soyayyen iyalin gidan manzon Allah
هي واجبة على كل مسلم.
Haka za ka ita wajiba ne akan kowane musulmi.
ها؟ وهنا يقول الإمام الشافعي:
Haka nan a nan Imam Shafi'i yana cewa
لا يجوز سب أهل بيت النبي ولو بدلوا وغيروا في المذهب.
Allah.
Baya halatta a zagi iyalan gidan manzon Allah ko da sun canza wani abu ko kuma sun sake wani abu a cikin mazhaba.
ومن سب أهل بيت رسول الله
Wanda ko ya ganganci ya zagi iyalan gidan manzon Allah,
فهو كافر عادل لله.
Shi fa ya kafurta kuma maƙiyin Allah ne.
وجاء عن جدهم أحمد.
Kuma haka ɗin ya zo ne daga wurin kakansu manzon Allah.
شفاعة غدا.
Su a gobe alƙiyama su ne ceto na bayin Allah.
إن لم يشفع لك رسول الله يشفع لك حفيده.
Wa idan manzon sallam bai cece ka ba a gaban Allah, jikansa zai cece ta a gaban Allah.
ويشهد لك حفيده.
Kuma jikansa sai ya maka shaida a gaban kakansa manzon Allah.
فيه رجلا كان ينفق على شريفا.
Wai dacewa da wannan maganan, an yi wani bawan Allah namiji da yake ciyar da wani sharifi yana masa hidima.
وكان يرى رسول الله ساعة بعد ساعة.
Sai Allah ya kaddara shi wannan mutumin da ke wannan sharifin hidima, Allah ya sahale masa ganin manzon Allah bayan wannan awan ya zuwa bayan wannan awar.
فيوما مر ذلك الرجل الذي ينفق على الشريف وجد الشريف مخمرا فوق الطريق.
Wata rana bawan Allah nan da ke ciyar da wannan sharifin yana masa hidima sai ya gitta kan hanya, sai ya samu wancan sharifin da yake wa hidima kwance akan hanya kamar ya sha wani kayan maye ko ya sha giya, yana hali irin na maye.
فغير قلبه وحبس نفقته عن ذلك الشريف.
Sai zuciyarsa ta canza, bai ji daɗi ba, sai ya daina ba wannan sharifin abin da yake ciyar da shi da hidimar da yake mai, don jin tsoron kada ya bashi ya je wannan abin na shaye-shaye da shi.
منذ ذلك اليوم ما رأى رسول الله.
Daga wannan ranar da ya ma wannan sharifin haka, sai Allah ya yanke masa ganin manzon Allah. Yadda yake ganin sa sa'a bayan sa'a, sai aka kwana aka yi ma bai gan shi ba.
فصار يدعو الله ويتوسل بأسمائه وصفاته ويصلي على رسول الله ليرى رسول الله.
Da abu ya tsanani ma ya gare bai ga manzon Allah ba, sai ya koma ya shiga dan wani halwa koriya da yana addu'a yana salati ga annabi yana auradu kan ya za a iya sake ganin manzon Allah kamar yadda yake ganin sa.
يوما ظهر عليه النبي.
Da ya nace da yin addu'o'insa da yin auradun sa, ran nan sai manzon sallallahu ya sake bayyana masa ya gansa.
قال له: يا سيدي يا رسول الله، لماذا غبت عني؟
Sai ya ce: ya shugabana, ya kai annabin Allah, me yasa ka yanke da gani na daina ganin ka kamar yadda na saba?
قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت تنفق على ابن فلان وحبست نفقتك.
Zai ce: ka manta ne kai ke ciyar da ɗan ɗana wani, amma daga ranan kaza ka yanke ciyawan ka daina ba tare da wani dalili ba.
قال له: يا رسول الله، أنا وجدته مخمرا فوق الطريق.
Sai ce: ya manzon Allah, ya annabin Allah, ai na gan shi ne akan hanya yana a hali na maye, ya sha kayan maye.
قال له الرسول عليه الصلاة والسلام: هل كنت تنفق عليه لأجله أم لأجلي؟
Sai manzon sallam ya ce masa: ya kai, shin kana ciyar da wannan ɗan nawa ne saboda shi sharifi ne, koko kana ciyar da shi saboda ni ne, ni kakansa, ni annabin Allah ne?
هل كنت تنفق عليه لأجله أم لأجلي؟
Shin saboda shi kake ciyar da shi ko saboda ni?
وغاب رسول الله صلى الله عليه
Manzon sallam na gaya masa wannan maganar, sai ya sake ɓuya, bai sake ganin sa ba.
وسلم. فذهب الرجل يبحث عن الشريف فوجده لقي ربه.
Sai shi wannan bawan Allah ya gane kuskuren sa da yi a lokacin, shine shi ta ya je yana ta neman wannan sharifin da yake ciyarwan a da, yana ta neman ina yake. Da ya je a bincikensa sai aka ce masa ai ya riga yi wafati, ya tafi
فعاش في حزن.
To haka bawan Allah nan da ya rayu a cikin bakin ciki da damuwa Da damuwa har dai har yau fati har ya koma gurin Allah da bakin ciki ya mutu saboda haka.
ولهذا أقول للإخوة جميعا،
Sharif ya ce da wannan dalilin ne yake gaya wa 'yan uwa baki ɗaya,
إذا فعلت شيئا لا ترى الشريف، ترى جده.
idan ka zo za ka yi wani abu a janibin Annabi Sharifi, to kar ka dube shi, ka dubi kakan nashi.
الشريف هو السيد، دمه من دم النبي.
Shi sharifi duk inda yake shi shugaba ne, domin jininsa daga cikin jinin manzon Allah ne.
الشريف لا يكون ذليلا أو حقيرا أو متسولا.
Shi sharifi baya zama kaskantacce ko wulakantacce ko mai bara.
الشريف هو السيد، إذا زارك في بيتك
Shi sharif shugaba ne, idan ya ziyarce ka a gidanka ka ajiye shi a gurin da ya fi kyawu a cikin gidan naka, Ka kyautata masa.
تجلسه في أحسن مكان عندك، وتحسن إليه وتطلب دعاءه وتطلق سراحه.
Ka nemi ya maka addu'a, ka sallame shi.
فقط. وإذا حضر الشريف ووقف عند الجماعة يقفون له تعظيما لجده.
Idan sharifi ya zo wurin jama'a, to a tashi a girmama shi. Wannan shine koyarwarmu don girmama kakansa.
ها؟ فلماذا الشرفاء في الدنيا كلهم يمشوا عند أصحاب الشيخ التجاني، لا يمشوا في أي مكان إلا الشيخ التجاني؟
Wai me yasa sharifai duk inda suke ba sa zuwa ko ina sai gurin almajiran Shehu Tijjani?
هل رأيت شريفا يمشي عند الإزاليين؟
Wai ka taɓa ganin wani sharifi ya je gurin wannan izala? Ya zama ƙala
هل هم يحبون النبي؟
To wai su ai soyayyan annabin ma ana shakku babu ita, ballantana a je gurin su.
هذا الإزاليون يغيرون عقيدة الإنسان.
Wai su yan izala idan ka yarda da su, ƙoƙari suke su canza maka memorin kanka da tunaninka.
ويحرمون التوسل برسول الله.
Kullun yaƙa suke ya za a yi su haramta yin tawassuli da kamun kafa da annabi.
ويحرمون زيارة القبور وزيارة الأولياء.
Kai suna ƙoƙari ma su haramta wa mutane abubuwan da Allah ya halatta musu, ziyarar kaburbura da waliyan Allah.
ويحرمون قراءة القرآن جماعة.
Kai har karatun Alƙur'ani ma bai tsira ba, suna ƙoƙarin hanawa a yi cikin jama'a.
ولو أنك تفرق السلك هذا، كل واحد تعطيه 5 أحزاب، هذه عندهم مكروهة ولا بدعة، هكذا يقول.
Ya za a ce ne ka karaba Alƙur'ani kowa a bashi izo ya zauna yi, ku zauna ku taru kuna yi. A gurin izala wannan wata sabuwar biɗa ce, ba sai da shi ba, ya kasa suke.
ها؟ لأن شمعتهم طفت.
Domin su yanzu fitilarsu ta riga ta mutu.
الآن لا أحدا يسمعهم أو يتبعهم.
Mutane gaba ɗaya sun dawo rakiyarsu, ba sa jin su kuma ba sa biyayya yadda suke masu da.
فنحمد الله سبحانه وتعالى أن جعلنا من أهل الطريقة.
Mun gode wa Allah da Allah ya zaɓe mu ya sanya mutanen ɗariƙa ya samu a cikin halarar Shehu Tijjani.
وشيء آخر، لأن الطريقة هذه مأذونة من رسول الله لسيدنا الشيخ.
Domin ta ɗariƙa mu da muke karantawa tana da izini daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuwa ga shehi.
ولا يجوز لأي شخص أن يتصرف في الطريقة إلا بالإذن وبالإجازة.
Baya yiwuwa wani mutum ya yi wani abu na tasarrufi a cikin ɗariƙar Tijjaniya sai da izini da ijaza.
لا يمكن تفتح الوظيفة بدون إذن.
Bai yiwuwa mutum ya zo ya ga 'yan wazifa su za su yi ya ce ya buɗe ba tare da izini ba, ko kuma ya ɗauki wurin Shehu Tijjani ya ba wani bai da izinin ya haka.
لا يمكن تعطيل الأوراد بدون إذن. وهذا لا يوجد في أي طريقة.
Ba ma a ɗariƙar Tijjaniya ba, sauran ɗariƙu ma duk ba a haka nan.
وسمعت بأن الإمام يتحدث عن دائرة رياض الجنة فارتعوا.
Na'am.
وهذه ما ظهرت هذه الدائرة إلا في الطريقة التجانية.
Wai ya ji Imamu Malam Mustapha na magana ɗazu akan dausayin aljanna, to wannan dausayin na aljanna da annabi ya magana ba ta fa bayyana ba sai a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani.
حلقة الذكر ما ظهرت إلا في الطريقة التجانية.
Wannan hilkar ta zikiri ba ta bayyana ba sai a cikin Tijjaniya, a cikin su ake gana.
أيوة، هي القادرية والشاذلية والعباسية وكلهم كثير الطرق في مصر والمغرب، من الطرق لا يحصى عددها إلا الله.
Misira da Magarib da sunan duk ɗariƙu suna da yawa, ba wanda ya san adadin su ya Allah.
والبدوية. ولكن أورادهم ليست مأذونة من رسول الله إلى شيخه.
Amma wurdansu ba izini suka samu ba daga wurin manzon Allah ya zuwa ga shehinsu.
وهنا يقول الرسول: أصحابك أصحابي، والشيخ التجاني، وأحبابك أحبابي.
Tunda manzon sallam ya faɗa da kansa cewa sahabban Shehu Tijjani sahabbansa ne, masoyansa masoyansa ne, almajiransa almajiransa ne.
إلا أن نوصيكم وصية المحب لكم.
Sharif ce sai dai zai muna wasiya, wasiyan masoyi gare mu.
لا تتكاسلوا عن الوظيفة وذكر الجمعة.
Don Allah kar mu yi kasala da lalaci a gurin wazifa da zikirin juma'a.
ولا تتهاونوا في اللازم.
Da Allah kar mu yi wasa a gurin karanta lazumi.
يقول الشيخ: اللازم لمن التزم به.
Domin shehu yana cewa lazumi waɗanda suke cin riba su sunan da suka nace suna yi wasu daina ba.
أنت تريد اسم الله العظيم الأعظم فهو
Ko idan kana son ismullah al'azami da almajirai da muridai suke ta nema, shine wuridin shehu. Kana ciki, akwai shi a ciki gaba ɗaya.
كل شيء. لا يوجد أكبر من اسم الله العظيم الأعظم الله ورسوله والاستغفار.
Babu wani ismullah al'azam wanda ya fi wannan wurin da ke karanta na Allah, salatin annabi da Allah.
لهذا نحمد الله ونشكره
Mun gode wa Allah, muna godiya, muna ma Halifa Sani godiya wanda ya buɗe gidansa
الذي فتح بيته وفتح قلبه لأصحاب الشيخ التجاني
ya buɗe zuciyarsa ga masoya Shehu Tijjani
يأتون يذكرون الله في بيته ويصلون على رسول الله في بيته.
su zo a gidansa su karanta zikirin Allah, su yi wa annabi salati a gidansa.
وذلك ليس أمرا سهلا.
Wannan ba al'amari bane mai sauƙi.
أن يجد هذا الأمر ليس رجلا عاديا.
Ba kowa bane ke samun irin wannan baiwar.
لو لم يكن الإذن لأجداده وأبيه لا يجد
Ba dun ya samu izini daga wurin iyayensa da kakanninsa ba, da ba zai samu hakan ba.
Allahu akbar.
فنحمد الله على ذلك.
Don haka mun gode wa Allah da Allah ya mana hakan.
وندعو الله تبارك وتعالى أن يحفظنا ويحفظ الأحباب
Muna addu'a Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye yan uwa baki ɗaya, ya kiyaye Halifa Sani,
وأن يعلي مقامه
ya daga matsayinsa, ya ba shi nasara a cikin aikinsa.
إلى سيدي أحمد التجاني وجهت رغبتي وما ضاق من أمري وما قل من صبري، وللمصطفى وجهته وبوجهه تشفعت كي ألقي السلامة من ضري، فبفضله أرجو أن يعطف علينا عطفة، فبفضله أرجو أن يعطف علينا عطفة ويدفع عنا الفقر من حيث لا أدري، ويدفع عنا الضر من حيث لا أدري، ويدفع عنا العسر باليسر عاجلا، ويفتح لي قلبي ويشرح لي صدري. ألا يا أبا العباس أنت ذخيرتي وأنت ملاذي سيدي ووسيلتي، أغثنا لقد ضاق الزمان بأهله، أغثنا لقد ضاق الزمان بأهله، وكل لي مجيرا يا مني وبغيتي، أنا المذنب الخطاء جئت مناديا أبا أحمد التجاني جد لي بعطفة، أيا مولاي هذا العبد ملقا.